Wani sabon harin 'yan bindiga ya hallaka gwamman mutane a jihar Plateau da ke Najeriya. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA ta ce akwai yiwuwar sake komawa tattaunawa da Iran. Fadar mulkin Rasha ta Kremlin ta ce Putin zai gana da Zelensky ne kawai a matakin ƙarshe na tattaunawarsu da Ukraine. Rahotanni daga Najeriya na cewa wani sabon hari na 'yan bindiga a jihar Plateau ya hallaka mutane 14 tare da jikkata wasu da dama a ƙaramar hukumar Bokkos. Harin wanda ya auku a yammacin jiya Alhamis ya rutsa da mata da yara ƙanana. Shugaban ƙaramar hukumar Bokkos, Mr. Amalu Samuel, ya tabbatar da aukuwar lamarin kuma ya yi wa wakilinmu na jihar Plateau Abdullahi Maidawa Kurgwi ƙarin bayanin cewa waɗanda aka kashe a harin matafiya ne da ke da suka fito daga Bokkos zuwa ƙauyukansu.
Suna tafiya kawai a wani kauye da ake kiran shi Mangor Gida, a cikin gonakin masara aka tare su a hanya. San yayyanka mutane a cikin mota, mata da yara da mazaje a cikin mota. Tunda sun kakkashe ba su siya haka ba, sun kewaye wani kauye kuma gaba ɗaya suna ta harbe-harbe da bindigogi har dare, har sun sami su securities ma.
Mazauna ƙauyukan da ke kusa da wurin da aka kai harin na ci gaba da gujewa zuwa manyan garuruwan da ke kusa da su sakamakon tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo. Rahotannin da muke samu na cewa tuni dai aka tura jami'an tsaro zuwa ƙaramar hukumar ta Bokkos don tabbatar da doka da oda. Babban jami'in hukumar kula da makamashin nukiliya na duniya IAEA Rafael Grossi ya ce ya gamsu da amincewar Iran na karɓar bakuncin ziyarar tawaga daga hukumar a 'yan makonnin nan da ke tafe. Mr. Grossi ya ce ziyarar ta tawagar ƙwararru za ta iya bayar da damar masu saka ido na Majalisar Ɗinkin Duniya komawa Iran ɗin don ci gaba da gudanar da bincike wataƙila a cikin wannan shekarar. Grossi ya shaida wa manema labarai yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Singapore, inda ya ce idan ba su koma da wuri ba za a fuskanci babban matsala. A cewarsa wannan wani nauyi ne da ya rataya a wuyan Iran. A farkon watan Yuli ne wata tawagar hukumar ta IAEA ta fice daga Iran yayin wata ziyarar da ta kai bayan da Tehran ta dakatar da haɗin gwiwar da ke tsakaninsu. Iran ta zargi hukumar IAEA da bakinta a har-haren da aka kai cibiyoyinta na nukiliya a watan Yuni, wanda Isra'ila ta ce ta kaddamar da su ne domin hana ta kera makaman nukiliya. A ranar 22 ga watan Yuni ne Amurka ta kai nata hare-haren a kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku. Mai magana da yawun fadar mulkin Rasha ta Kremlin Dmitry Peskov ya ce taron keke da keke da zai hada da shugaba Vladimir Putin da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine zai iya faruwa ne kawai a matakin ƙarshe na yarjejeniyar da aka cimma. Da yake ganawa da manema labarai, Mr. Peskov ya ce taron koli, wanda shine mataki na ƙarshe da za a cimma zai kasance ne tare da masu shiga tsakani, ba zai yiwu ba a cikin hanzari. Kakakin fadar ta Kremlin ya ƙara da cewa baya ganin yiwuwar hakan a watan Agusta kamar yadda mahukuntan Kiev suka buƙata. Ukraine dai ta ce ana buƙatar taron shugabannin ne domin cimma nasara a yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da ke tafiyar hawainiya. Bangarorin biyu sun gudanar da taruka a tsakaninsu har kashi uku ƙarƙashin jagorancin Turkiyya tun a tsakiyar watan Mayu. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda a baya ya sha tattaunawa da Putin akan wannan batu, ya sha alwashin ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkumai da duk wata ƙasa da ke goya mata baya muddin aka gaza cimma yarjejeniyar nan da watan Satumba. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Faransa na ci gaba da kare matsayarta na amincewa da ƙasar Falasɗinu duk da suka da take sha daga wasu ƙasashen yamma. Ciki har da zargin wannan matakin zai ƙara ƙarfafa ƙungiyar Hamas da ke da iko a zirin Gaza. A jiya Alhamis ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa a hukumance za ta ɗauki Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta domin a kawo ƙarshen wannan rikici da aka kwashe shekaru ana fama da shi. A wani sako da ya wallafa a Sa na kafar sada zumunta ta X, shugaba Macron ya ce Faransa za ta yi wannan sanarwar ne a hukumance a lokacin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba da ke tafe a birnin New York. Wannan mataki na shugaba Macron na zama irinsa na farko daga wata babbar ƙasa da ke yammacin duniya da a baya suka goyi bayan matakin Isra'ila a Gaza. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk a wannan rana ta Juma'a ya yi Allah wadai da matakin haramta ayyukan ƙungiyar Palestine Action mai fafutukar kare haƙƙin al'ummar Falasɗinawa da mahukuntan Birtaniya suka ɗauka a matsayin wani mai ƙungiya mai tayar da hankali. Volker Turk ya ce wannan matakin ya yi hannun riga da dokokin Birtaniya na yaƙi da ta'addanci. Kazalika kuma ya buƙaci mahukuntan na London da su janye matakin da suka ɗauka. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce shawarar da aka yanke ta takaita 'yancin al'umma na ci gaba da zanga-zanga da kuma nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinawa. A farkon watan Yuni ne Birtaniya ta ɗauki matakin haramta ƙungiyar Palestine Action a ɗaukacin ƙasar, wanda a baya-bayan nan aka kama gwamman mutane da suka gudanar da zanga-zanga a wasu manyan biranen ƙasar da suka hada da London da Manchester. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, Fauziya, gare ki.
To an gaishe ki Binta Aliyu Zurmi da kika fassara kika kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa a Najeriya ana ci gaba da bayyana damuwa bayan da rundunar sojin ƙasar ta ce miliyoyin makamai da aka mallake su ba bisa ka'ida ba na ci gaba da yawo a yammacin Afirka. Muna tafa da shirye-shiryen dandalin matasa da ji ka karu da kuma wasiƙun masu sauraro. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahoton nan daga jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar, ministocin kuɗi da tattalin arziki na ƙasashen AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, sun kammala wani zaman taron su a birnin Yamai domin duba hanyoyin fara aikin sabon babban banki na zuba jari da ƙasashen ke ƙoƙarin kafawa, wanda idan ya fara aiki bankin zai kula da samar da kuɗaɗen aiwatar da manya-manyan ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen uku. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya bibiyi al'amarin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ministan kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasar Mali ne dai Aluseni Sanu, wanda kuma shine shugaban kwamitin ministocin kula da harkokin kuɗi da ci gaba na ƙasashen AES, ya jagoranci taron wanda ya nazarin hanyoyin bi don ganin wannan banki da aka kafa ta soma aiki. To ko menene aikin shi wannan banki na zuba jari? Tambayar kenan da na yi wa Yusufu Bubakar Kado Magaji, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, wanda yake cewa.
Ita wannan bankin da musamman aikin ta ta nemo kuɗi wanda za a ramta ma wannan ƙasashen su yi manya-manyan aiki wanda za su taimaki ƙasashen su. Ko kuwa akwai wani kamfani na gwamnati ko kamfani mai zaman kanshi ko wata babban banki tana son a taimaka mata bisa tahiya da aikinta.
An dai gudanar da wannan zama ne na ministocin kuɗi na AES tare da halartar ƙwararru a fannin harkokin tattalin arziki da bankuna na ƙasashen uku, inda ministocin suka duba hanyoyin gaggauta matakan da za su kai ga soma aiki na wannan banki da aka kira BSID AES. Kuma a ƙarshen zaman taron suka fitar da sanarwa wadda shugaban kwamitin ministan kuɗi na ƙasar Mali, Aluseni Sanu, ya yi tsokaci.
Les ministres ont réaffirmé leur engagement ferme.
Ya ce ministoci sun nuna cikakkar aniyarsu ta ɗaukan matakan da suka dace domin cimma wannan buri na aiwatar da wannan banki. Kuma mun yi nazarin yanayin tattalin arziki da zamantakewa a cikin ƙasashen na AES, inda muka yanke shawarar gaggautawa domin kaiwa ga soma aikin wannan banki ta BSID AES, wadda take bankin zuba jari. Sannan mun samu jituwa kan cewa kowa ya gaggauta biyan kuɗaɗen jari na bankin cikin wa'adin da aka shata.
De la banque dans les délais requis.
Wannan fasaha ta ƙasashen AES na kafa bankin zuba jari sun yi ta ne da zimmar samun 'yanci da sukuni a fannin kuɗaɗe domin su samu cika buri da suka sawa gaba na aiwatar da manya-manyan gine-gine kamar hanyoyi da za su haɗa ƙasashen ƙungiyar da batun makamashi, noma da kuma harkokin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. Sai dai babbar aya tambaya ita ce, a ina ne waɗannan ƙasashe za su samu kuɗaɗe ko masu zuba jari domin tafiyar da wannan aiki? Ganin cewa sakamakon juyin mulkin da ya gudana a ƙasashen an samu rashin jituwa da ƙin yarda da sauran manyan ƙasashe irin su Amurka da ma tarayyar Turai. Yusufu Bubakar Kado masanin tattalin arziki ne Ya ce lalle akwai babban ƙalubale.
Yanzu dai abin da ya kamata gare su, su yi maza su ƙyanƙyaro kuɗin su da Bank Central tasu. Dan in suna da Bank Central tasu, kuɗin in sun samo daga waje za su aiko musu kuɗi su ce ga su za mu taimake ku bisa kashe-kashen da za ku yi. To in dai kuɗin sai sun bi ta bankin horon shi akwai matsala. Ga gani na kan su kankera banki central ɗinsu suna iya amfani da SWIFT wanda ƙasashen BRICS sun kai. Matsala suna cikin wannan EU wakin matsala ba za ta ƙare musu ba. To ya kamata ko su ɗauki mataki da wuri.
Kafin dai wannan zama na ministocin kuɗi na ƙasashen uku, sai da ƙwararru na waɗannan ƙasashe suka yi wani zama a birnin na Yamai, inda suka samar da kundin doka na tafiyar da wannan banki ta zuba jari ta IOS, wadda idan ta soma aiki ake sa ran za ta samar da kuɗaɗe masu yawan gaske da za su ba da damar gudanar da manyan ayyuka, inda suka ce kafa wannan banki ba wai mataki ba ne na siyasa kaɗai ba, mataki ne kuma na fuskantar ƙalubale da samar da dabaru na bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen ƙungiyar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai tarayyar Najeriya da ke maƙwabtaka da Nijar ɗin, inda jam'iyyar adawa ta PDP ta ɗauki wani mataki na kau da kai ga jerin rikice-rikicen da take fama da su, inda take yunkurin neman hanyar da za ta sake komawa kan karagar mulkin ƙasar. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da cigaban labarin.
Ya zuwa yanzu ne kuma daga dukkanin alamu sunan PDP na kamar da sarƙa da ke cikin rikici koyaushe. Kuma kama daga rikicin cikin gida ya zuwa ƙauran manya dai, PDP ta ɗauki lokaci tana fuskantar yanayi mara kyawu kafin wani babban taro da ke zama irinsa na farko a lokaci mai nisa, kuma sabon fatan gyara cikin fasassan lemar. Bayan kammalin taro a nan Abuja dai, 'yan lemar sun saka lokaci na babban zaɓe da suke fata zai gudana cikin tsakiyar watan Nuwamba a garin Badin. Zaɓen kuma zai kai ga sabon shugabanci, sannan kuma sabon fata na kaiwa zuwa gaci cikin fagen na siyasa. Ibrahim Abdullahi na zaman kakakin jam'iyyar na ƙasa, kuma yake faɗin PDP ta dawo ta sabuwar ta haihuwa bayan jerin rigingimu.
Da muke muna da matakai da muka tanada na cikin gida isassu waɗanda za su iya magance waɗannan irin yunƙuri ko 'yan zagon ƙasa na cikin gida ko kuma su na waje ɗin, wanda dama abin da yake gabansu kenan su tabbatar da ba mu samu kwanciyar hankali ba yadda za mu iya fitar da zaɓi ga 'yan Najeriya. Amma PDP ta farfaɗo kuma ta fuskanci abin da ke gabanta, ta duba da ma'ana kurakuran da aka yi baya na ganin koyaushe an ƙara tunka da walwala a ga yadda za a fuskanci abubuwan da ke gabanmu.
Kuma ta ina 'yan lemar ke fatan bi da nufin kaucewa tarkon da ke zama hawa-hawa. Yanzu a dai jam'iyyar na fama da ragowar 'ya'yan da ke faɗin suna imani da ita, amma kuma suna rawan mayu a cikinta. Kuma kama daga nisan Wike da kiɗan minista na Abuja ya zuwa gwamnan Osun Ademola Adeleke dai, 'ya'yan PDP da ke kudancin tarayyar Najeriya daman gaske ba su ɓoye burinsu na aiki ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ba. A yan kuma da yawansu da ke sashen na arewa irin su tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ke faɗin suna cikin gidan jam'iyyar, amma kuma suna rawa da Ombe da sabuwar adawar ADC. Ajiya Yana Ciro Madina zama tsohuwar shugaban matan jam'iyyar da ke faɗin ta baiwa PDP damar ƙarshe.
Mutane kalilan suna kawo mana tarzoma a cikin jam'iyya, kuma shi yasa kowa da kowa na ta damuwa, kuma wasu suna ma barin jam'iyyar. Ko ni ne ma hankali na ya tashi a lokacin. Har na je wajen taron da aka yi na kaddamar da jam'iyyar ADC, domin me na ɗaukan maka na cewa PDP kamar ita ce komai nawa, amma kullum kuma damuwa na shine cewa Najeriya ce ta farko. Idan PDP ba za ta haɗa kai kwato Najeriya mu gyara ƙasarmu ba, to me amfani zama a cikin jam'iyyar? To amma har yanzu akwai iyayen jam'iyyar sun kira mu taro ma shekaran jiya, suna ta roƙo cewa mu yi haƙuri za a gyara jam'iyya.
Yanzu dai PDP ta yi asarar gwamnoni guda biyu, ko bayan 'yan majalisu kusan 50 daga majalisun tarayyar Najeriya guda biyu. Ko batu na karɓa-karɓa da ke neman tabbatar da ɗan takarar shugabancin ƙasar a kudancin tarayyar Najeriya ne dai. A tunanin Dr. Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin batun na siyasa ke neman kai ilimin makabarta cikin ƙuruciya.
Kalli Amurka sai ga shekarar Republican da Democrat suna neman shekaru 200 da wani abu, amma a tafiyar siyasar Najeriya zai wahala a samu jam'iyya a yanzu wacce za ta iya ɗaurewa, saboda an kwafi PDP, an ɗauki tsari na karɓa-karɓa ba na aƙida ba. Wannan karɓa-karɓan da 'yan PDP suka ɗaura a jikinsu, musamman 'yan kuɗin PDP, shi zai hana ta ta armashi kuma shi yake neman kashe ta.
Akwai kuma tsoron sake tashin PDP da kabari da gina ƙarfin ADC na iya raba kan masu adawar tarayyar Najeriya da ke da babban burin karɓe iko na masu tsintsiya a zaɓukan da ke tafi. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har wa yau dai muna a tarayya ta Najeriya, inda ƙwararru a harkokin tsaro da masu ko kuma masana suka nuna damuwa tare da gabatar da shawarwari bayan da babban hafsan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa fiye da makamai miliyan 500 da aka mallake su ba bisa ƙa'ida ba na yawo a yammacin Afirka, inda kashi 40 cikin 100 ake kerawa a Najeriya. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Baya ga fashewar rumbunan makamai a irin ƙasashe kamar Libya da Sudan da wasu ƙasashen Sahel suka haifar da yaduwar irin waɗannan makamai ta hanyar yin safaransu, akwai kuma waɗanda ake kerawa a cikin gida da waɗanda ake kwato su daga hari da aka kai sansanonin jami'an tsaro da ma waɗanda bara gurbin jami'an tsaro ke sayarwa 'yan ta'adda da ɓata gari. Wannan ne yasa babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi gargaɗin cewa sai dole an magance waɗannan matsaloli na yaduwar miyagu kuma haramtattun makamai tsakanin 'yan ta'adda kafin a iya magance matsalolin tsaro a yammacin nahiyar Afirka. Bisa wannan ne masana da masharanta a Najeriya suka nuna damuwa kan yaduwar makaman da suka ce hakan ne ke ƙara rura wutar rikici da ƙalubalen tsaro, musamman ganin yadda ɓangarorin da ke ta'addanci ke neman makamai ruwa a jallo don faɗaɗa ayyukansu. Manjo Muhammad Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya, ɗaya daga cikin masu nuna damuwa kan wannan karuwar makamai.
Abun damuwa ne domin yana faɗa hannun wayannan mutane, ana gani kaman suna da nisa, amma sai gashi abun yana shigowa cikin garuruwa har ana amfani da shi ana yin waɗansu abubuwa marasa kyau da yake kawo rashin rayukan jama'a.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Hafizu Aminu Ɗaiba na cewa yanayin abin damuwa ne matuƙa saboda akwai sakaci a ciki.
Babu shakka abin ban tsoro ne, abin da ya kamata ya ɗaga hankalin duk ɗan ƙasa ne, domin wannan yana nuna cewa babu ranar da ɗan ƙasa zai samu aminci, kuma ba komai ne ya haifar da wannan ba sai sakaci. Akwai bodojin da ake shigowa da su domin babu wadataccen tsaro. Wannan sakaci ne mafi girma, kuma ba komai haifar da wannan sakacin ba sai cin hanci da ya yi kamari a wajen wasu da ake zargi.
To sai dai Dr. Kabir Adamu, masanin tsaro a Najeriya, ya ce matsalar ta wuce duk yadda ake tunani saboda yawan hanyoyi da ake safara tare da yada irin waɗannan makamai. Na kuma tambaye shi yadda ya kamata a magance matsalar, sai ya ce.
Akwai shawara ko mataki wadda ƙungiyar ECOWAS ta yi na cewa duk mambobinta su fito da ma'aikata wadda za ta taimaka wurin magance wannan matsala. To Najeriya ta zo ta yi jinkiri. Hukumar 'yan sanda da kuma sojoji da sauransu duk suna ƙoƙari su ma wurin magance. A taƙaice dai tsarin da ake bi bai wadatar ba, kamata ya kafa wannan hukuma mai cin gashin kanta wadda ita ce za a samu hakkin ƙoƙarin anshe wayannan makamai. Batun jami'an tsaro bara gurbi ba ta gari wayanda suke mika makamansu, to ya kamata a inganta hanyoyi na sa ido a kansu wayannan jami'an tsaro da irin yadda ake ba su makamai da kuma shin me suke yi da wannan makaman.
Samun nasarar hana yaduwar waɗannan makamai dai da ma daƙile irin ta'annutin da suke yi ya dogara ne kacokam kan haɗin kai da aka samu tsakanin hukumomin tsaro da gwamnatocin ƙasashe da kuma irin gudumawar da al'umma suka bayar na ba da bayanai na sirri game da ɗaukar matakai na ƙarfafa matasa da rage talauci da samar da ilimi mai sauƙi kamar yadda masana suka bayyana. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma sai fassarar sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka tare da Zainab Muhammad Abubakar.
Bar mu yaya kallabin shirin na wannan makon da labarin da jaridar The Target Site ta wallafa mai taken Ramaphosa ya farka daga bacci. A ƙarshe dai shugaban ƙasar Afirka ta Kudu na ɗaukar ƙwararan matakai kan jami'an gwamnatin ƙasar da ke cikin badakala iri-iri. Kafin yanzu dai yakan kaucewa yin hakan saboda la'akari da yanayin ƙawancen gwamnatinsa, sai dai lamarin ya haifar da matsaloli. Jaridar ta ce, tun lokacin da Cyril Ramaphosa ya zama shugaban Afirka ta Kudu a shekarar 2018, ya samu suna a matsayin shugaba mara azama da baya yanke shawara a cikin gaggawa. Sai dai a 'yan makonni da suka gabata, 'yan ƙasar sun yi mamakin ganin sauyin alƙibla a ɓangaren shugaban ƙasar da cikin farin ciki ke korar membobin gwamnatinsa. Wannan wani ɓangare ne na daidaita tsarin tafiyar da gwamnatin haɗin gwiwa wadda manyan jagororinta ke da tarihin rashin jituwa. Shekaru da dama an ce Ramaphosa yana kare ministocin ANC, amma yanzu yana fatattakar su da bulala. Majalisar zartarwar ƙasar dai na cikin wani wadi na tsaka mai wuya da ke nuna halin da ƙasar ke ciki wanda ke fama da matsaloli na cin hanci da rashawa. Ana samun ƙarin baƙin haure da ke kwarara zuwa Turai daga Libya.
Wannan shine taken sharhin da jaridar Süddeutsche Zeitung ta wallafa a dangane da yawan 'yan gudun hijira da ke